Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wannan shiri namu na mu tattauna a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Kamar dai kullum muna tare da Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Kamar kullum dai muna ƙara godiya gare ku masu kallon mu da irin kiraye-kirayen da kuke mana, kuna ba mu shawarwari. Gaskiya ba za mu daina jinjina muku ba.
godiya ba ko da yaushe. Ko da za a ce maula kake dai, ita godiyar nan ba za mu daina yin ta wurin masu kiran mu ba da masu bibiyan mu.
Gaskiya ne.
Dukka kuma kowane ɓangare, ɓangaren yabo da ɓangaren ƙalubale.
Gaskiya ne.
Muna godiya ga kowa da kowa. Muna yi muku kowa fatan alkhairi. Dan ni na jinjina ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau wanda ke kan gaba inda wurin tallafa ma wannan shirin ne don ganin ya zo muku a koda yaushe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Akwai wata mata da na gaya ma wadda ba sai na kama sunanta ba.
Gaskiya ne.
Da ita ma haka da dai sauran dai a Shamsu Gwammaja da kai Sa'idu Maiduguri, Kebi Kano, Ali Koki da Alhaji Ali Mai Zinari, Baba
Ahmadu.
Ahmadu Gari mai mota.
Gaskiya ne.
Da sauran dai wasu waɗanda lalle ne kenan ba.
Alhaji Mustapha Katsina, Alhaji Sani su ma duk Gaskiya ne.
Na kama sunan su gaba ɗaya. Na'am.
Shamsu, yau za mu je Maraban Nyanya inda an sa wasu dambaye kusan guda uku za a ci.
Na'am.
Na farko akwai damben da za a yi tsakanin Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda da Autan na Aisha.
Na'am. Wannan gaskiya ne.
Akwai dambe tsakanin Dogon Dogon Mai Takwasara da Ayi Kullum. Akwai dambe tsakanin Buhari Shagon Yalo da Junior Ramadan. To waɗannan dambaye za a yi su Maraban Nyanya yau. Mu fara da damben Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda da ina ganin shi aka fara sanarwa za a yi tuntuni.
Sosai tabbas tabbas.
Tsakanin shi da Autan na Aisha.
Na'am.
Ya kake ganin wannan dambe zai kasance? Saboda tun jiya na ga an fara yaƙi tun kafin yau.
To damben su suna dambe, amma daidai gwargwado abu ɗaya ne ke faruwa ga damben. Kowa daga yanayin damben shi zan ci. Alasa mafi yawa idan za ka yi dambe da shi ya fi son ne ka tsaye da kafa ka bige shi ya bige ka. Wanda idan za a zo head to head, wato kai tsaye a diba kowa tsakankanin su, Alasan shi ya bige Autan na Aisha kisa ɗaya, yayin da Autan na Aisha shi bai bige Alasan ba.
Yana neman fansa.
Wanda sun yi ta a dambe ko a nan Maraba ɗin ba su ɗaya suka sake damben ba, dai damben bai gwani ba.
Gaskiya ne.
Wanda damben abin da ya sa gaskiya bai cika kisa ba, wanda kuma yana birgewa amma ba wata burgewa sosai ba.
Na'am.
Kamar yadda na ce ma, shi Alasan mafi yawa in kun taka dambe buƙatar shi ne ka tsaya misali ka bige shi ya bige ka, a san yadda za a yi. Wanda shi kuma Autan na Aisha gaskiya damben shi ba haka yake ba. Wanda Autan na Aisha ba ma kowa zai iya jure ma dambe da shi ba.
Na'am.
Saboda wani abu guda ɗaya. Na farko dai a mafi yawa yana kisa sosai, amma mafi yawan kisan da yake mafi yawa in ka bi shi ne. Saboda an yi haka nan ya bige Bahagon Ramadan nan garin ina ji haka.
Gaskiya ne.
Can Maraba ma ai kullum ma haka. Duk da ya bige Junior Ramadan wannan wanda shi ma sun an zo da takaddama, amma ni dai abin da na sani kisa kisa ne, an ba da kisa. To amma dai lalle a yi kullum wurin biye shi ne ta wani ɓangare ne ya kafa ko ya riƙe. To bai tsayawa a ce wai ka tsaya ka tsaye da kafa ka kawo in kawo misali. Don shi ya sanya da yana daga cikin abin da ya sa damben a Alasan da wasu 'yan dambe yake kyau sosai. Wayanda ke tsaye da kafa. To gaskiya Autan na Aisha bai tsaya wuri ɗaya ana dambe. Sannan kuma babban abin shine yana iya ya kawo ma duka ko kuma kai ka zabar ka kai mai duka, kafin ka ce ka sake samun wani balance ka sake duka, zai sa hannuwa gaba ɗaya sai ya rungume kai da ƙarfi. To gaskiya ba ma mai haƙuri ba, ba lalle ne wani kai tsaye kila yana cikin damben kawai wani zai ce shi gaskiya damben nan inda ba a tsaye da kafa bai. Wanda kamar sun yi dambe na ƙarshe ko wanda Alasan na je na ga shi kan shi Alasan complaint ɗin da yake kenan.
A lokacin da rafari ya raba damben, an riga an rutsa Autan na Aisha, kuma ina tunanin kamar turmi na biyu ne.
Eh, sosai.
To yanzu idan aka ce ana son wannan dambe ya sake yin gwani, wane mataki ya kamata a ɗauka?
Eh, to ai kamar yau ai dambe ne yau na gasa misali.
Na'am.
Idan za a bi a tsarin damben gasa yadda yake, zai iya yi. Amma idan ba bi a kan tsarin damben gasa ba, a minti 1 ma ana iya raba dambe a can.
Turmi uku. Mm.
Ko minti 2, minti ɗaya ƙasa da ma minti 2.
Na'am. Idan na fahimce ka, idan na fahimce ka, in dai ana son wannan dambe ya yi gwani yau, dole turmin nan uku sai an yi su cur, kuma kowane minti uku.
Na'am. Eh, kuma a yi shi akan na gasa. Eh, yawwa, thank you very very much.
Na'am.
A ce kowane za a yi shi minti 3 ne.
Mm.
Yawwa, kuma za a yi turmi uku ɗin nan cikakke. To za ta iya yiwuwa dambe ya gwani. Don dama abin da nake gaya ma shine a wannan tasowa da yake rungume mutum, misali shi Autan na Aisha. Gaskiya ba yana da wuya ka ga dambe yana saurin kisa. Wanda ka tuna damben da Alasan ya bige shi ma ai still abin da ke faruwa ke.
Na'am.
Biya ne ya biyo shi ne can ya kai duka, ina ji ya dawo da mangari.
Gaskiya ne. Mm.
To in dai ba irin ta haka nan ba, gaskiya damben su ba lalle ya kisa ba, saboda dai shi dai wannan matsalar da na gaya ma, kuma na san yau din ma wallahi ba za a yi aborin ɗinta ba.
Mm.
Duk wanda bai tsayar da ma a yi kullun kafa ko jiniyo suka yi dambe ba ko bahagon Ramadan, to gaskiya ban tunanin cewa zai iya tsaye da ma Alasan kafa su yi dambe.
Mm. Mm.
Kuma sun yi ta damben ma a tsakanin su, abin da ke faruwa kenan kuma still.
So da yawa za a so da yawa za a fara dambe, an yi turmi na ɗaya, cikin na biyu sai ka ga wani ya ce hannun shi ya tashi ko makamancin wata matsala ta shigo. Ba ka ganin irin haka zai ƙara kasancewa a damben su duba da?
To ai lalacewar dambe ne. Lalacewar dambe ne ya kawo haka. Saboda surely akwai waɗanda suna jin rauni.
Mm.
Damben sana'ar dambe sana'a ce ta wannan da koyaushe a ce ma mutum ya ji rauni.
Mm.
Kan ma ka ce za ka yi gaddama, saboda ka san irin yanayin rayuwa sana'ar dambe da hannu kake nausawa.
Mm.
To dole dole ko hannun ai akwai yan dambe yanzu waɗanda za ka ga kamar yanzu nan misali akwai yan dambe waɗanda hannunsu ciwon hannun ya hana musu shaƙet.
Mm. Amma wasu
Wani yana son dambe, akwai kuma waɗanda a karuwanci ne a dambe.
wahala ce mutum zai ji sai ya ce hannun shi ya tashi don ɗaya a raba damben.
Sosai. Ya tashi. Eh, sosai.
Na'am.
Suna da yawa waɗanda ke haka nan. Sai ce hannunta ya tashi ko kuma hannuna ya tsami. Wanda an yi haka nan damben Alasan shi da dogon dogo na ƙarshe.
Na'am.
Wannan abin da ya faru kenan. To akwai ciwon hannun, in ka ce babu ciwon hannu a bai yiwuwa. Dan dambe da hannu yake amfani. Da haka in dai har mutum zai ce hannun shi ya ciwo, gaskiya bai zai kace mai ƙarya yake kai tsaye ba. Amma akwai wanda idan ka gani za ka ga wuya ce.
Na'am. Gaskiya ne.
Wuya ce ta sa mutum ya ce hannun shi ya tashi ko kuma da sauransu. Amma ni shi yasa kaga Bahagon Zayyanu wani lokaci yana birge ni.
Mm. Na'am.
Don shi kai tsaye idan ya tsayar ba lalle ya ce hannun shi ke ciwo ba, kawai zai gaya ma ni wallahi ya gaji.
Gaskiya ne.
Kawai sai a wuce wurin.
To idan muka yi duba da percentage, aka ce kowane ka ba shi percentage a wannan dambe, Shamsu, nawa nawa za ka ba kowanensu?
Kafin in ba da percentage,
Mm.
a mutane, wannan magana ta shafi ko ina ne ai.
Mm.
Idan ina hasashe na dambe,
Mm.
more especially in na zo ran Alasan, ba fa ina nufin Alasan shi ba a bige shi ne ba.
Mm. Na'am.
Akan magana ta adalci ai.
Mm.
Ba ina cewa ba a bige Alasan ba. Mafi yawan lokuta abin da nake ta cewa shine shi wannan adan ana aka ce yana lokaci ka ƙyale shi kawai.
Mm. Gaskiya ne.
Mai lokaci sai Allah. Zuka nani damben nan idan hasashe zan yi.
Mm.
A wannan babban matsalar da nake gaya ma
Mm.
ita ce take bala'in nuna min cewa ana iya yin duro a damben.
Mm.
Amma me idan za a tsaya a yi damben ko kuma ko da ba gudu bai yi yawa ba, na maybe za a iya samu a yi amarya uku a kauce sannan a ci gaba da gudu ko something like that ko riko.
Mm. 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 Mm.
Idan ya za a samu wannan abin nan din, to lalle zan ba Alasan kaso 60, zan ba wancan 40.
Mm. Na'am.
Idan dai har za a yi wannan din kenan.
Mm.
Amma in dai har ba zai tsayar da kafa ba kuma da runguma ɗin nan, to gaskiya na bige shi duro.
Mm. Mm.
Gaskiya.
To mu koma dambe na biyu, Shamsu. Za a yi dambe tsakanin dogon dogon Mai Takwasara da Ai Kullum.
Shine Ramadan.
Wannan dambe an sha yin shi. An yi shi yau.
Inda kowa yana ya bige wani kisa ɗaya.
Eh.
Na'am, kuma sun yi damben ba kaɗan ba, don kunan Sokoto akwai damben da sun yi turmi shidda.
Eh, an yi shi nan. Eh, an yi shi nan Sokoto.
Da sai da suka yi uku.
Na'am.
Suka sake dawowa kuma aka sa kuɗi aka sake yin wani turmi uku. To ni haka nake son dambe wallahi.
To ya kake ganin wannan dambe zai kasance?
To wannan damben ina gaya ma babu damben da ya kashe zafi. Ka san me yasa?
Ya fi na Alasan da na Autan na Aisha zafi.
Ah, kai, haba da Allah Zulkarnaini, haba da Allah. Haba. Wancan damben ai na an riga an wuce nan. Ni abin da ke tun fa farkon bayanin na nake gaya ma cewa ba lalle ne damben ma ya yi armashi ba, saboda more especially idan dai har zaka zo a kai bugu ka riƙe mutum, ina magana Autan na Aisha ya rungumi mutum irin rungumi wannan da ke mutum.
Ci gaba da bayani.
Ba wani abin nan ba, amma na Dogon Dogo da ai kullum. To kafin in ji magana, abu biyu ce. Na farko da kisa ɗaya ke kowa ya bige wani so ɗaya.
Gaskiya ne.
Na biyu shine ai kullum yana nan Sokoto ya buga ya je Maraba. Kuma ai kullum da ya je ya tabbatar ma mutane cewa dan nan da ya kawo shi, shi Dogon Dogo ya kawo shi da is it ko ba hagon alkawaji ne? Na'am.
Gaskiya ne.
To wanda a lokacin shi kuma Dogon Dogo ya je Aju kamar yadda ya bayani na Shagon Jango.
Shagon Jango, eh.
To da aka zo a sai shi ai kullum still aka fira da shi, wanda yake nuna kamar shi Dogon Dogo ya tsere ne saboda ya ga waya da ta zo.
Gaskiya ne.
Kuma shi ya ba da nashi tabbacin cewa shi wannan damben ya zo ne don ya cire takaicin shi. Alasan bai bige bai Dogon Dogo da Alasan sun yi dambe ba a yi kisa ba. Da haka shi ya zo ne, shi ya zo ya bige Dogon Dogo. To amma Dogon Dogo ya tsere. Yau na ga kuma wani bayani da sayan da Dogon Dogo shi kuma yana nan ya dawo Maraba ɗin.
Gaskiya ne.
Wanda an yi fira da shi, shi ma kuma ya tabbatar da cewa tabbas tabbas ba tserewa ya ba, shi ya je ne wurin bikin ajon Shagon Jango. Kuma eh lalle lalle can ya je don na gan shi. Wato kuma ya dawo shi kashe kuma ya ɗan yi nashi alwashi. Sannan damben ka san inda nake son damben nan zuƙa ne.
Ina
Ba na tunanin cewa karuwanci za a yi a don nan ba.
Ai damben su ba a karuwanci.
Ba a karuwanci, dambe suke su. Sannan idan ka buɗe baki ka ce ga wani shi yanzu, akwai inda sai kayan mugun mugun ganganci.
Na'am.
Me yasa nace haka? Dogon Dogo ba dan dambe ne wanda zaka zo ka cika mai baki yanzu ba, zai yi da gwaninka. Idan dai ba Alasan ba, zai yi da gwaninka ka cika mai baki ai sai an yi kaza. Don idan zaka tambaye ni ka ce min dawa dawa Alasan zai dambe, idan Dogon Dogo zai dambe da su, kake tunanin misali zan zo irin wani sharhi in ba da percentage ga gare shi fiye da Alasan, fiye da Dogon Dogo, to zan gaya ma cewa shi Alasan ne, sannan ya kama Alƙanan Bello. Guda wanda nake tunani to damben yana da wuya a ce masu yi damben shine Autan Mamman. To amma wayannan biyu din dai gaskiya su zan fi kawo ma yanzu cewa zan iya hin ba su percentage fiye da shi Dogon Dogo. Amma wannan kafar da shi, kamar yadda nake gaya ma kafin mu ta yi, ai kullum yake, gaskiya ita ce babban haɗarin da a ki ga ai kullum a yanzu. Wanda daidai dai gwargwado yadda shi Dogon Dogo lokacin shi ne yana kan kafa shi daidai gwargwado, shi kan shi ai kullum haka.
Gaskiya ne.
Dogon Dogo ɗan dambe ne. Ina so mutane su fahimta cewa a Dogon Dogo duk a duniyar dambe ka hidda wani ɗan adam kwara ɗaya ka ce gashi nan ai kaza ga Dogon Dogo, bai yi ba gaskiya, bai yiwa hakan ta kasance. Wanda nake rinjayarwa ɗin nan, tabbas tabbas sun cancanci a rinjayar da su ne. Wato Alasan da shi Alƙanin Bello, tabbas tabbas sun cancanci a rinjayar da su. Abin da yasa ba zan sa Junior Ramadan ba, Junior Ramadan yanayin damben shi ba dambe ne wanda damben su zai wani birgewa da Dogon Dogo a ce ana samun kisa ba.
Gaskiya.
Don haka idan ne percentage ne, a kasan na ce ma damben zai iya yin duro kisa ai ko da mistake da ba mistake, Dogon Dogo yana iya bige ai kullum, ya sa hannu ya bige ai kullum, duka kai ai kullum ƙasa ba mistake, a na buɗe ai kullum, kuma yakan iya mai haka shi ma. Amma inda issue yake guda ne shine cewa haɗarin inda yake, shi yasa zan bambanta ai kullum da ɗigo ɗaya akan Dogon Dogo, shine idan ya wasar da kafa ma, idan ya kafa lokacin da Ya kamata a ce ya yi ta.
Na'am.
To lalle lalle zan ba da wannan percentage na cewa zan iya ba a yi kullum 51 in ba wancan 49.
Na'am.
Idan ya yi kafan lokacin da ya dace.
To idan bai yi ba fa?
Idan bai yi kafan lokacin da ya dace ba, ai na riga na ma bayani.
Sai dai duro.
A'a, ba duro ba.
Na'am.
Ai na ce ma kowa hannun kowa na iya bige wani. Abin da ya sa na bambanta da abin nan ɗaya shine na gaya ma, na ce ma kafar ta ai kullum haɗarinta idan ya yi ta a lokacin da ya kamata a ce ya yi ta. Duk wanda ya san dambe idan zai duba ya san me maganar da nake yi. An yi dambe a Kano da shi a kullum, ranar da shi a kullum ya bige dogon dogo. A kullum ya yi kafar na lokacin da ya dace a yi ta ko ba lokacin ya yi ta ba?
Lokacin ya yi ta.
Lokacin da ya ma autan na Aisha, lokacin da ya dace ta. Ita kafa a dambe mafi yawa abin da aka fi so shine musamman ga shi yanayin kafa a kullum da tana da haɗari. A lokacin da zaka ce misali ka taɓa mutum, tabbas tabbas ka tabbatar da ya taɓu, to ba datta ne mai kafan nan. Haka yi ma dogon dogo, sannan dogon Sisko ba da jima ba ya yi ma autan na, ya yi ma ainihin shi na Aisha haka nan garin. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
To shine wannan, amma in ba da wannan ba, da hannu ko wansa na sani na iya bige wani ya faɗi. Shine finalist ɗina gaskiya.
To mu je dambe na uku wanda shine dambe na ƙarshe wanda za mu tattauna tsakanin Junior Ramadan da Buhari Shagon Yalo.
Na'am.
Wannan dambe sun yi shi na Sokoto kuma ka ga yadda dambe ya kasance.
Na'am.
To ga yau an sake haɗuwa. Ya kake ganin wannan dambe zai kasance a Maraba?
To, a damben abin da ke bambancin shi ne gaskiya kamar shi kan yadda na yi ma bayani a watan na Aisha, to shi kan shi Buhari Shagon Yalo, to da shi da shi Junior Ramadan, duk damben su ne gaskiya haka. Sun yi damben na Sokoto kuma kaga yadda damben ya kasance.
Gaskiya.
Damben su ana da kowa amma bai cika yin kisa ba wallahi. Saboda me? Saboda wannan riƙon. Shi kan shi Buhari Shagon Yalo haka yake. Za ka kai mai duka kawai taso. Shi ka shi sa hannu ya rungume ka. Shi kuma Junior yana da al'ada mafi yawa lokaci wai shi kuma kafin ya doke ka sai yara ta yi ka. Ka fahimta?
Na fahimta.
To dan dambe wanda ke rataya sau da yawa yana iya bige mutum ma bai san ya bige shi ba. Ka bige mutum kuma ka riƙe shi, an yi ta yi.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda akwai, ba zan mance ba, ba da jama'a ba, akwai yaron da ya zo nan shagon Sani, ɗan shagon Jango Jama Jamus. Ya dambe da autan Lagwaini, autan Lagwaini ya bige shi. Da ne da aka fito sai nake gaya mai, nace mai kai ku kuna riƙe mutum. Na kira Bahagon Sha'aike shi ma na gaya mai haka. Nace ku kun yi ta bige mutum amma kuma ku ku hana mai faɗuwa da kanku. Za ka bige mutum, to rataye da ka bige mutum kuma ka riƙe shi kana ta duka. Ba fa tsaye zai baka fuska ba, dole dole zai yi miro ne ko gajeren miro ne.
Kafin ka
Kafin by that time ya dawo.
Ya dawo.
An yaka Shamsu dan autan dan banza nan Sokoto da kuma a
Aljanin Yahaya.
Aljanin Yahaya. Abin da ya faru kenan shi ma.
Gaskiya ne.
To an yi ta haka. Ka bige mutum, wannan ba garkuwar cindo ba, waye ne ke so in ce ma. Alƙanan Bello ya ta bige mutum. Bala'i. Ya ta bige mutum. Ya riƙe, bai san da cewa mutum ya so mi ba.
Har ya dawo.
Har ya dawo.
Na'am.
Wanda to idan aka zo nan, a zan ce ma gaskiya irin damben su za a je yadda ake yadda ɗin nan yake ne. Damben nan gaskiya ban yi tunanin ya wani kisa ba. Saboda me? Idan da a ce Junior Ramadan irin damben autan Mamman yake ko na ai kullum. Kai ka san ma kalar damben da ke bige Buhari Shagon Yalo dan su za sauƙi. Damben kaddara autan dan banza da damben Bahagon Shagon Shago. Su ke iya bige Buhari Shagon Yalo.
Wanda kafin ya tantance
Wanta ke wanda wallahi Buhari Shagon Yalo ɗin nan yana da dambe. Sannan kai ka sani yana cin duka.
Yana cin duka.
Kuma yana cikin 'yan damben da ni dai duk wanda zai zo ga min Najeriya ce Buhari Shagon Yalo yana da kisar dambe, sai na ce ƙarya yake. Shi sometimes in ma minti 3 suka cika bai ma cika son shi a je ma a sha ruwa. Kai kana can ma kana shan ruwa kana ganin hannun shi yana ma haka. Ka dawo a ci gaba da dambe.
Gaskiya ne.
To shi kuma Junior Ramadan yanzu a ɗaukar wahala to ko jaki albarka. Saboda mutane na son su fahimci cewa mafi yawan dambe da ake a bige Junior Ramadan mafi yawa wallahi wurin shirmen Junior Ramadan ne. Wurin shirmen Junior Ramadan ne. To yau idan da za a ce Junior Ramadan irin damben Bahagon Shagon Shago yake. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Zurƙarnaini da duk Najeriya ba yi mai. Bahagon Shagon Shago abin da ya ci shi, Bahagon Shagon Shago bai da tsayi. Idan da Bahagon Shagon Shago yana da tsayi yadda hannun Bahagon Shagon Shago yake, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ba mai ɗaga mai yatsa Najeriya. To amma ka san ba gaba ɗaya Allah ke cika kowa ba. Za ka samu ragi ga wani. Kamar Musan Gyalange idan zai doke ka.
Musa da a ce ya fi haka tsayi
da ba ƙaramin bala'i ba ne ba shi ma.
Da za a yi magana Ali Kanin Bello ko?
A ina kuwa? Ina ai ya fi Ali iya dambe.
Na'am.
Ali ƙarfi ne da shi. Ka gane? Ali ya iya damben na rataya. Ka fahimta? Wanda muke magana da yanzu nake ce ma cewa mutum kakan bige shi baka san ma ka bige shi ba.
Gaskiya ne.
Wannan da duk da shi dai wannan dai shi dai sarki lalle akwai bigewar da in yayin ma ya mutse wannan. Magana ta waye dan shi ko ya riƙe kaɗan duka ka zai ci gaba da yi. Idan bai doke wasu suka ka ba, ba ruwan shi nan.
Duk inda ya samu
duk inda ya samu zuba ma hannu zai riƙa yi, wallahi dole sai ka zube ka faɗi.
Ko da zai sake ka wani lokaci bai ba ma sai ya
ba sai ya sake ka ba ma, da kanka ke zuwa ka faɗi. To damben rata yana da matsala. To wannan damben zuƙa ne gaskiya. Gaskiya in ba irin shirmen Jiniyo yayi ba.
Ko shi Junior akwai dambe ɗaya da na ga an yi wanda
Ko in ba irin wannan shirmen dambe ba.
Damben shi da Shagon Jango nan Sokoto. To ka ga ran nan ba maganar rataya. An yi ta amare ne.
Wai ya to ta za a yi Shagon Jango za ka rataya? Shagon Jango za ka rataya? Ta za a yi mutum ya rataya Shagon Jango? Ai ka san a shirin mu da ya gabata na gaya ma. Shagon Jango bai ma yadda ka riƙe mai wannan rataya. Mutum ɗaya ne na san na ya riƙe shi. Kuma ko shi ba rataya ne ba, bala'i ne na gawuna.
Gaskiya ne.
Na gawuna. Amma in dai ba shi ba, wala wannan yaron hannun nan in dai kuna ware ɗin nan, to you have to be careful. Ko ai ka duba ranar da ya rake Junior Ramadan gaba ɗaya har Junior ya je. Junior ya iya damben ya tsaya ka doke shi ya doke ka. Amma na rataya na shi yafi yawa. To abin da ya sa wannan damben kai tsaye ban bugo cewa ya kisa ba. Yanayin kuma kowa shi kuma Buhari Shagon Yalo riƙo yake.
Yanzu dai
idan bari in gama ma, idan Junior misali zai yi dambe da Buhari Shagon Yalo yadda Autan Mamman ya yi, ba magana haɗewa. Wanda Dogon Messi da Buhari Shagon Yalo shi ma damben nasu haka yake. Idan ka ga an yi kisa damben nan dai da na gaya ma daga nesa kuna ware ka jo hannu ka same shi, shi ke buge Buhari Shagon Yalo. Idan Junior zai Buhari Shagon Yalo wannan damben, surely zan iya bashi kashi 60 bisa 100 in ba wancan 40. To amma babu tabbacin Junior wannan damben, babu tabbas, saboda ni dai na kalli damben su ba su ɗaya ba nan da Junior shi. Buhari Shagon Yalo ba kisa ne Buhari Shagon Yalo bai yi ba, amma me manya-manyan 'yan damben nan da yawa bai cika bige manya ɗin nan ba. Saboda me? Saboda wannan riko da yake shi kanshi. Idan yana da babban ɗan dambe sau da yawa kun buɗa, idan in dai da babba ne fa ya kawo ma hannu ɗin nan, za ka yi tunanin za ku tsaya ne ku ci gaba da bige, tasowa kawai zai ya rungume ka kuma.
Gaskiya ne.
In dai babba ne. Amma kaga yadda yake shanye su abin inda a Salisun abin inda kai suna da yawa.
Gaskiya.
Kuma shi ma yana da hannu.
Yana da hannu sosai.
Kuma shi ma irin nan in ya mamaye ka shi kan shi yar kaga damben mamaya ke bige shi, shi ma mafi yawa damben mamaya yake shi kuma ya bige mutum shi kan shi.
Gaskiya ne.
To wannan damben Zurƙarnaini ya daɗe design ɗin shi kenan.
Ka bige shi da
Gaskiya ban cika tunanin damben nan ya yi kisa ba, duba da doron ben yara ta ma in Junior Ramadan ya damben Buhari wannan Bahagon Shagon Shago ko kaddara, to zan iya bashi kashi 60 in ba wancan 40, wanda kuma nace ma ba lalle yayi ba. Ba a damben Alasa yana bai bige Buhari. In dai daga nesa zaka riƙa jiho ma Buhari hannu ya je ya same shi, kana ya bige shi. Ma Allah gaskiya irin yadda damben Junior yake, gaskiya na fi sa ran a ce damben su duro ne ya zo yayi.
Yanzu last abin nan ɗinka kenan, predicting ɗinka.
Shine Dogon Dogo da Ayi Kullum. Abinda na fi tunani shine kowane sai na iya bige wani. Abin da ya sa na rinjayar da Ayi Kullum akan Dogon Dogo, na gaya mana ce kafar nan idan har Ayi Kullum zai yin ta a lokacin da ya dace kenan. Alasan da Autan na Aisha, idan har Alasan bai tsaya ya jira Ya san yadda zai yi ya hana ma autan na Aisha idan suna damben cewa a barkai ya kawo garan ba. Daga nesa ya riƙa that one in a short period of time, wallahi sai ka kare da autan na Aisha.
Na'am, to Shamsu, lokaci yana hararar mu.
To akwai shiri wanda wani ya kira ni ya bani shawara akan shirin.
Duba da yau Lahadi. Na'am.
To sai dai iyaka ni kullum abin da mutane ke bani mamaki shine idan muka yi program ɗin nan yana burge ka, idan ka kira ni ka bani wata idea na program ɗin nan, kaga ya kamata a ce yayi. What is there? Shin tallafin da za ka ba da, ba wai ina magana ka ɗauki kuɗi ka ba da ba. A'a, wani tallafin kai za ka ba da? Babu. To ban cika son haka ba.
Gaskiya ne.
Shirin shine kuma wannan ka ko shekaran jiya mun yi mutane alƙawali game da jiya. Allah kuma bai yi ba still.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Abubuwa sun ɗan yawa.
To amma dai na gobe shine za mu ɗauki 'yan dambe na Gurmaɗa mutum huɗu zuwa biyar. Mu ɗauki na Jamus mutum huɗu zuwa biyar. Mu ɗauki na kudu kuda mutum uku ne. Za mu yi magana ne akan su. Wa'annan mutanen da za mu ɗauka ba wa'annan wa'anda duniya ta sani ba. A'a, wa'anda suna da girma da kuma balance ɗin da ya kamata a ce sun yi tashe.
Amma wai ba su yi ba.
Me ya hana su yin tashen? Wasu shaye-shaye ne. Wasu karyewar zuciya ne. Wasu kalar dambensu ne haka. Wasu kuma tsoro.
Na'am. To.
To don haka idan Allah ya sa muna raye gobe za ku gansu. Insha Allah zan ɗauko su ɗaya bayan ɗaya kuma za mu yi bayanin su.
Na'am.
Insha Allahu.
To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau Lahadi. Ku biyo mu gobe domin ganin wannan shiri da za mu zo muku da shi.
Damben Maraba kuma Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Ƙare lafiya.
Sana'a faɗuwa ce, duk wanda faɗuwa ta zo ma